A ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman a game da zaɓen Ghana, yau ma za mu jingina duk shirye-shiryen da muka saba gabatarwa a cikin wannan shirin. Sannan bayan an sha labaran duniya, za mu haɗa ku da Baba Yakubu Makeri, wanda a halin yanzu yake ƙasar ta Ghana, domin kawo muku rahotanni da ɗumi su da tuni mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyya mai mulki NPP Muhammad Bawumia ya amince da shan kaye. Yanzu dai Hauwa za ta fara da sanar da mu halin da duniyar ta wuni.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Lahadin nan dan takarar jam'iyyar New Patriotic Party mai mulki a Ghana, mataimakin shugaban kasa Mahamudu Bawumia, ya amince da shan kaye a zaɓen shugaban ƙasar bayan da ya gaza kawar da damuwar al'umma game da tangal-tangal ɗin da tattalin arzikin ƙasar ke yi. Shan kaye a zaɓen da aka gudanar a jiya Asabar ya kawo ƙarshen wa'adi biyu na jam'iyyar NPP ƙarƙashin shugaba Nana Akufo Addo da ya game da matsalar tattalin arziki mafi muni cikin shekaru da tsada kayayyaki da ɗimbin bashi. Bawumia ya faɗa a yayin wani taron manema labarai cewa al'ummar Ghana sun zaɓi abin da suke muradi. Mutanen Ghana sun zaɓi canji a irin halin da ake ciki, kuma mun girmama zaɓin su cikin mutuntawa. Bawumia ya ce tuni ya kira abokin takararsa na jam'iyyar National Democratic Congress NDC, tsohon shugaban ƙasa John Mahama, ya taya shi murna. Magoya bayan Mahama sun riƙa murna da hura usur cikin annashuwa da tuni suka hallara suna bikin murna a wajen hedikwatar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar da ke birnin Accra. Mahama ya tabbatar a shafinsa na X cewa ya amshi kiran tayin murna daga Bawumia dangane da nasarar da ya samu a zaɓen. Majalisar Dokokin Amurka ta kintsa tsaf domin kada ƙuri'a a makon gobe kan wani ƙudurin dokar tsaro na shekara-shekara da ya hada da kuɗi sama da dala biliyan 3 na kamfanonin sadarwa domin yin waje da kayayyakin da kamfanin sadarwar China na Huawei da ZTE ke yi ta amfani da rukunin wayoyin Amurka da nufin magance matsalar tsaro. An saki rubutaccen ƙudurin mai shafi 1,800 a yammacin Asabar da ya ƙunshi sauran ƙudurori a kan China da suka hada da neman wani rahoto kan ƙoƙarin da China ke yi na mamaye tsare-tsaren tsaron ƙasar Amurka da wani nazarin sirri kan irin ƙarfin da China ke da shi a sabbin fannonin fasahohin zamani. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta bayyana cewa an ƙiyasta yin waje da kayayyakin zai laƙuma kuɗin dala Amurka biliyan 4.98. To amma a can baya majalisar dokokin ƙasar ta amince ne da dala biliyan 1.9 kacal na gudanar da shirin cirewa da maye kayayyakin. Washington ta azazzali ƙawayenta da su ma su yi waje da kayayyakin kamfanin na Huawei da sauran kamfanonin China daga tsarin sadarwarsu. A yau Lahadi 'yan tawayen Siriya suka sanar da fara shiga babban birnin ƙasar Damascus ba tare da wata alamar sojoji ba a cikin birnin. Sun kara da cewa suna taya al'ummar Siriya farin ciki kan labarin sakin bursunoninsu da bayyana kawo ƙarshen karnin zalunci a gidan kurkukun Sednaya. Sednaya dai wani makekin kurkuku ne da ke wajen Damascus inda gwamnatin Siriya ta garmaƙe dubban mutane. 'Yan tawayen Siriya sun sanar da cewa sun samu cikakken iko akan manyan biranen Homs tun da sanyin safiyar Lahadin nan bayan kwana guda kacal da aka kwashe ana ba ta kashi, inda aka bar mulkin shugaba Bashar al-Assad na shekaru 24 yana tangal-tangal sakamakon barazanar masu tada kayar baya da ke ci gaba da yin diran mikiya akan Damascus. An riƙa jiyo tsananin ƙara harbe-harbe daga tsakiyar Damascus, inda a jiya Asabar mazauna yankin su biyu suka ce a nan take ba a tantance ko daga ina harbe-harben ke fitowa ba. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ranar Asabar ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce wani harin da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe mutane shida a yankin kudancin ƙasar, kwanaki 10 da kulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila. Daga Isra'ila har ƙungiyar ta Hezbollah da Iran ke marawa baya suna fuskantar caccaka game da karya alkawarin yarjejeniyar zaman lafiyar da ta fara aiki a ranar 27 ga watan Nuwamba domin kawo ƙarshen yaƙin da ya laƙume dubban rayuka a Lebanon tare da tarwatsa ɗimbin mutane daga sassan biyu. Wata sanarwa da ta fito daga ma'aikatar lafiya ta ce mutane biyar ne suka yi shahada, wasu biyar suka jikkata sakamakon harin ta sama da Isra'ila ta kai kan birnin Bethlehem. Haka zalika a wani harin na daban wani jirgi mara matuƙi ya kashe mutum guda a yankin Deir Sayan. Wuraren biyu suna da nisan kilomita 22, wato mil 2 a tsakaninsu.
Wani babur da aka loda ma ababe masu fashewa ya tashi a wani wurin da 'yan sanda ke binciken ababen hawa a kudu maso arewacin Colombia a jiya Asabar, inda direban babur ɗin ya mace, wasu mutane 14 kuma suka jikata, cewar hukumomi. Jami'ai na gudanar da ziyara ne a lokacin ta gani da ido a Las Penas da ke yankin Jamundí domin yi wa tuƙa hanci game da yiwuwar afkawa tashin hankali daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kamar yadda kwamandan jami'an sojin birnin Colonel Carlos Oviedo ya shaida wa 'yan jarida. Wani daga cikin jami'an da ya buƙaci a saka shi ya bayyana cewa a yayin da aka nemi matuƙin babur ɗin ya tsaya a wurin binciken ababen hawan ne ya firgita ya tayar da ababen fashewa cikin tsoro, inda a nan take ko shurawa bai yi ba wasu fararen hula da ke kusa su bakwai suka jikkata da wasu jami'an 'yan sanda su bakwai. Ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka sun maida Jamundí wata matattararsu. Ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka sun maida Jamundí wata matattararsu saboda yadda wurin ke shimfiɗe da ganyen koka wanda ake yin hoda iblis da shi, da kuma kusancin wurin da tashar ruwa ta Buenaventura.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma lokaci yayi da zamu miƙa ku ga Baba Yakubu Makeri domin jin halin da ake ciki a game da zaɓen na Ghana. Baba, me ke gudana yanzu a game da zaɓen a Ghana?
Madalla Malama Aisha, masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na la'asariyan yau Lahadi akan shiri na musamman kan babban zaɓen ƙasar Ghana, inda za ku ji cikakken bayani akan abubuwa da suke faruwa game da zaɓen. Dan takarar jam'iyyar NPP mai mulki kuma mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi bayan tattara sakamako a mataki na jam'iyya.
Following yesterday's presidential and parliamentary elections, Ghanaians at home and abroad have been, let me say, tenterhooks awaiting the data of the election from our own internal.
Bayan zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka gudanar jiya, 'yan ƙasar Ghana na gida da waje sun yi zaman dirshan suna jiran sakamako.
To sai dai har yau hukumar zaɓen ƙasar bata bayyana sakamako ba, ko da na yanki guda ne a cikin yankuna 16 na ƙasar. To wannan dai shine karin farko a Afirka da wani ɗan takara ya amince da shan kayi tun kafin hukumar zaɓe ta bayyana sakamako a hukumance. To ko me ke kawo jinkiri wurin bayyana sakamako daga hukumar zaɓe?
Daga rumfar zaɓen ba a ma iso da sakamakon cikin cibiyar zaɓe na mazaɓa ba, daga mazaɓan ma a ɗauko shi a kawo shi cibiyar hukumar zaɓe na jiha, sannan a kawo nan na babban ƙasar.
A cikin shirin za ku ji martani 'yan Ghana, musamman 'yan jam'iyyar NDC da suke murnan samun nasara da kuma irin fatan su ga sabuwar gwamnati. Haka zalika za a ji martani daga ƙasashe makwabta game da sakamakon zaɓen.
To, ni dama na fahimci za a yi haka ɗin a magana addini ya shigo cikin al'amarin siyasan Ghana kamar yadda ya shigo a cikin Najeriya. To, amma kaga Allah cikin ikon shi da kuma buwayarsa, Allah ya sa su al'umman Ghana ba su yarda da wannan ɗabi'a ta amfani da addini ko ƙabilanci ko kuma ɓangaranci ba.
A can cibiyar tattara sakamakon zaɓe ta ƙasa, har iya hukumar zaɓe ba ta samu kowane sakamako daga yankuna ba. To ko menene ya sa hakan? Kai tsaye bari mu ji halin da ake ciki a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ta ƙasa, inda wakiliyarmu Hawwawu Abdulkarim ta yada zango.
Yanzu haka da nake maganan nan, jami'an hukumar zaɓen da kanta tana jiran sakamako daga jihohi, inda ta ce wannan ne karon farko da wannan abin ya taɓa faruwa a tsarin aikinta. Kuma dukkanin wato gidajen rediyo, talabijin na ƙasa sun ta hallara a nan, kowa ya tattaru a nan. Baya ga haka kuma wato hukumomin saka ido tun daga kan Kodiyo, ECOWAS da sauran wasu ƙasashe haka duk sun tattaru a nan. Sannan jami'o'i ko kuma in ce jakadu, agents kenan na dukkan kowane jam'iyya da ya tsaya takarar shugabancin ƙasa, shi ma yana nan a nan. Sannan EC ta yi, wato hukumar zaɓen ta yi wani akwati ne nan ta ajiye ma kowane jiha, wato idan an kawo sakamakon zaɓen sai a saka a cikin wannan akwatin wadda ta yi shi kamar na'urar kwamfuta ne haka, idan an kawo shi a saka cikin wannan akwatin da ke tabbatar da wato sakamakon jiha na wannan zaɓen shekara 2024 nan ga inda za a saka shi ko kuma ga inda za a ajiye shi.
Wannan halin ake ciki a halin da ake ciki nan daga.
To su jama'an ba su gwada muku dalilin da yasa aka samu irin wannan jinkiri bayan wurin sa'o'i za je wurin sa'o'i 20 da gama da rufe rumfunan zaɓe?
Yawwa, bayan tattaunawa da ɗaya daga cikin mataimakin hukumar zaɓen, ya tabbatar min da cewa sun yi ƙoƙarin su inda suka tuntuɓi wato jami'an su kwance wakilansu na jihohi na tabbatar musu da cewa menene ainihin dalilin ya yi kawo jinkiri, ko da ma a ce kowane jiha bai iso ba, jihar Accra nan da ya kamata a ce ya iso, menene dalilin haka? A faɗarsa ya ce dalilin yin haka shine akwai wasu wuraren rumfunan zaɓe da har yanzu sakamakon su bai iso ma cikin mazaɓar ba, balantana mazaɓar ta tattara sakamakon ta kawo cibiyar sakamako na jihan gabaki ɗaya. Idan ka fahimce ni, daga rumfar zaɓen ba a ma iso da sakamakon cikin cibiyar zaɓe na mazaɓa ba, daga mazaɓan ma a ɗauko shi a kawo shi cibiyar hukumar zaɓe na jiha, sannan a kawo nan na babban ƙasar. To wannan jira suke. A faɗar su ba a tattara bayanan gabaki ɗaya na jiya ba. Jiyan kuma na ganin idan ba ta tattara bayanan wato mazaɓu da yawa da ke cikin wannan jihan ba, ba za ta yi ta tattaro kawai da saur ba a karasa aiki ba, ta tattaro kawai ta kawo nan na ƙasa gaba ɗaya. Dalilin da sa ka samu jinkiri.
To yanzu wani mataki ne suke ɗauka domin su ga sun gaggauta yin wannan aiki, kowa ma ya samu kanshi, tun da ainihin shi ɗan takara na jam'iyya mai mulki ya riga ya amince da shan kayi?
A faɗar su sun ce wai dukkanin jama'a su samu haƙuri da kowane sakamako. Idan hukumar zaɓe bata bayyana sakamako
Wato kada su ɗauki sakamako daga ko'ina banda hukumar zaɓen kenan.
Banda nata, yawa, banda nata, su jira har sai ita ta fito ta bayyana sakamakon zaɓe, sannan za a ɗauki nata ya aiki. Amma da yake yanzu na'ura sun yi yawa, dalilin na'ura ya sa kowane shugaban jam'iyya ya kafa nasa agent, wato wakilai da suka taimaka mai wurin tattara bayanai. Dalilin ya sa wasu ke da sakamako, EC ba ta da shi. Su kuma yanzu haka abin da za su yi domin su taimaka a kawo sauri wurin kawo sakamakon shine sun aika wasu wakilan daga jihohin domin su taimaka ma waɗanda ke jihohin, wato hukumomin su da ke jihohin, su taimaka musu idan da wani aiki ne a yi da sauri, in ya so a tattara sakamakon a kawo nan. Abin da suka faɗa ke.
To mun gode, Malama Hauwa. Yanzu kuma ga Idris Abdallah Bako da martanin 'yan Ghana, inda za ku ji muryar ɗan takarar jam'iyyar NPP Dr. Mahmud Bawumia yana amsa shan kayi a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
A jawabin Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia ya amince da rashin nasara tare da miƙa saƙon taya murna ga babban abokin hamayyarsa, tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama. Bawumia, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP mai ci, ya amince da sakamakon zaɓen wucin gadi, ya kuma bayyana aniyarsa ta miƙa mulki cikin lumana.
Following yesterday's presidential and parliamentary elections, Ghanaians at home and abroad have been sitting on tenterhooks awaiting the outcome of the election.
Bayan zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka gudanar jiya, 'yan ƙasar Ghana na gida da waje sun yi zaman dirshan suna jiran sakamako.
Let me say that the data from our own internal collation of the election results indicate that former President, His Excellency John Dramani Mahama, has won the presidential election decisively.
Bayanai na sakamakon zaɓe da muka haɗa na cikin gida sun nuna cewa tsohon shugaban ƙasa mai girma John Dramani Mahama ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Na yi magana da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa John Dramani Mahama don taya shi murnar nasarar da ya samu. Jama'ar Ghana sun yi magana, kuma tilas ne mu mutunta hukuncin da suka yanke.
John Dramani Mahama.
Ya gode mutanen Ghana bisa damar da suka samu na yin hidima tare da jaddada aniyarsu na bin ka'idojin dimokradiyyar ƙasar. Jim kaɗan bayan jawabin Dr. Bawumia, 'yan Ghana suka bazama kan tituna don bayyana murnarsu ga nasarar John Mahama.
Sunana Honorable Umar Sanda Muhammad.
Ya kake ji yanzu John Mahama ya ci zaɓe?
Ina murna sosai matuka, kuma garin duka na murna, ba John Mahama ya ci ba, Ghana ta ci zaɓe.
Me yasa kace Ghana ta ci zaɓe?
Domin Ghana ya shiga cikin wani matsala da kowa ke neman sakiya. Shi yasa Ghana su duka suka tashi, shi yasa suka yi vote na massively, suka vote against Bawumia. Abin da nake so John Mahama ya yi, ya fara duba mana economy nan. Sa'an nan wa'anda suka yi sata, kada ya bari abin ya daɗe. In akwai evidence a kama su a ƙwace muna arzikinmu, da wannan za a doki a taimaka ma tattalin arzikin Ghana ya tashi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode mu Allah da Ya kawo mana shi ba don economic Ghana, Allah zai kawo mana changes. Ghana suka vote, ba NDC suka vote ba. Ghana suna neman changes. Muna son economic ya zo kasa.
Don mu yi da kwanciyar hankali, mu kara kwanciyar hankali kuma. Kuma muna roƙa Allah ya kara mai lafiya.
Na'am.
Abin da ya yi niyya ya promise mu zai zo ya zo yi muna.
Na'am.
Gari mu kuma Allah ya kara muna zaman lafiya.
Shekarar farkon John Mahama ya me kake so yi ma?
Wallahi farko shekaran gade, wallahi ina roƙa Allah, Allah ya taimaka mai. Eh, yayi abin da yake ya ce ya yi. Wallahi muna jin jiki. Wallahi komi mu ya bata, harkokin mu ya bata. Wallahi mun sa sai sa mun ma muka buɗe zuciya muka bashi, muna neman ya zo muna aiki kirki, ya taimake talakawa domin talakawa na jin jiki.
Sunana Muhammad Salif. Ya ko NPP ne ina ba su, Allah ba su hankuri. A ba su make sure kamar kuɗin da kudade da suka ci. Muna kiran John mai zo kama su ya kawo kuɗin da mu gyara shi gari. Abin da muke so kenan.
Jakadiyar Amurka a Ghana, Virginia Palmer, ta yaba masu ruwa da tsaki a zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisar dokoki da aka gudanar. Ta ce, "Na yi farin ciki cewa abubuwan sun kasance cikin kwanciyar hankali. Abin farin ciki ne ganin yadda dimokuraɗiyyar Ghana ke aiki." Kuma ta bayyana bakin cikinta cewa an samu rahoton mutuwar mutane biyu dangane da zaɓen. Ta ce, "Don haka na yi bakin ciki da jin an kashe wani." Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako da wannan rahoton. Amincewa da rashin nasara da Dr. Bawumia ya yi ya sa mutanen ƙasar da dama sun yaba masa akan dattako da ya nuna da kuma fidda ƙasar cikin zaman rashin tabbas da ka iya jefa ƙasar cikin tashin hankali. Shi ma Hamza Adam daga birnin Kumasi ya haɗa mana rahoto akan martanin 'yan Ghana kan zaɓen.
Daga nan birnin Kumasi da ke yankin Ashanti, al'umma da dama ne suke sokaci dangane da abubuwan da ya kamata da zababben shugaban ƙasar Ghana ya yi har in ya ɗau madafin iko. Na samu zantawa da wasu kuma ga bayanai da suka yi mini.
Sunana Sandale Abubakar Usman, Kumasi, Ashanti Region. To, alhamdulillah, mun yi zaɓe dai, alhamdulillah, ba hayaniya ba a komi. Muna jiran abin da EC dai za ta faɗi. Kuma abin da nake roƙon sabon shugaban ya muna kamar mu mata, ya bar hankalin shi ya zo kan mu mata, saboda mu kuma mu samu rayuwa mai kyau mai sauƙi.
Ibrahim Abdulmumin. Da farko mun gode ma Allah yadda aka yi shi a cikin kwanciyar hankali aka gama lafiya. Do dai ana ciki dai gaggama dai abin nan takaddun yadda za a yi a san ainihin cikakken sakamakon. To abin da nake roka ne sabon shugaban kasa ya yi ƙoƙari ya so kukan da aka yin ya yi ƙoƙari ya magance shi, don gaskiya gaskiya wurin cin abincin mutane gaskiya yana da damuwa.
Duk da cewa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP Dr. Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi a hannun John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC tare da taya sa murna, al'umma na